Kaga kamar yanzu a Najeriya, bari maka misali ɗaya. A jihar Delta yau kamar kwana, ok, ya kai 3 weeks, aka samu wani gida inda ake kira orphanage, inda ake ajiye marayu. Sai aka samu yara kamar sun kai ko 92 aka same su a wurin. Sai aka gano cewar ba gidan marayu ba ne, gida ne da ake amfani da yaran kawai wajen a yi safara da su ko a sai da su. Sai hukumar NAPTIP wanda take yaƙi da safara da yara da mata, sai ta kama masu gidan, ta kuma 'yanto yaran. Sai aka gano cewar waɗannan yara 92 gaba ɗayansu Hausawa ne daga Kano.
The whole 92 ɗin?
Dukansu a jihar Delta.
Ya hayyu ya qayyum.
Da aka gano su, amma kowa an canja mashi suna, an canja mashi addini, an canja mashi yare. Ka gani ko? Sai NAPTIP ta kwaso yaran ta kai su command na NAPTIP na Kano. Ka san abin da waɗancan suka yi? Sai suka rubuto ma ministan internal affairs, wai NAPTIP ɗin nan ta yi kidnapping a wani orphanage a Delta. Kaga yadda aka juya magana?
Aka juya magana.
To haka ake ma musulunci, haka ake ma musulunci.